Musulunci ya zo da batutuwa manya-manya dangane da shugabanci, saboda shugabanci wani nauyi ne da Allah subhanahu wata'ala yake ɗorawa a kan wasu domin gudanar da tafiyar waɗanda suke shugabanta. Akwai abubuwa da dama masu mahimmancin gaske wanda ake buƙatar dole shugaba ya kiyaye su, yi la'akari da su yayin da nauyin shugabanci ya hau kansa. Waɗannan abubuwa su za su taimaka masa wajen shugabancin nan nasa ya zanto ya yi kyau kuma ya sauke nauyin da yake kansa, ya bayar da amanar da take kansa, ya kuɓutar da kansa gaban Allah subhanahu wata'ala. Sannan waɗannan abubuwa kula da su da kiyaye su su za su sa a samu shugabanni ko a tarbiyyanci shugabanni masu tasowa. Waɗannan abubuwa mahimmancinsu ya sanya Alƙur'ani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa sun yi bayanin su da dama. Abu na farko da shugabanni ya kamata su riƙa ji shi da su riƙa jin cewa shugabanci nauyi ne da Allah subhanahu wataala ya ɗora a wuyansu. Shugabanci ba karramawa ba ce, ba wani abu ba ne da za a ba wa mutum don ya yi murna, ya yi tsalle, a yi masa a taya shi murna, kamar yadda yanzu muke gani yayin da aka ce ga nauyi an ɗora ma wani, to sai kaga ana ta tururuwa ana yi masa congratulation, ya samu matsayi, ya samu mulki. To yadda shi musulunci yake kallon shugabanci, yana kallon sa ne a matsayin nauyi. Nauyi ne aka ɗora a wuyan mutum, kuma nauyi mai haɗarin gaske. Idan da mutum ya san irin nauyin da yake kansa yayin da aka ɗora masa shugabanci, to abin da zai nemi mutane su taya shi shine su taya shi jaje, su jajanta masa da wannan haɗari da ya tunkara kuma ya ɗauka a kafaɗarsa. Ba su taya shi murna ba, su yi masa addu'a, Allah ya sa wannan nauyi da ya ɗauka ya sauke shi lafiya kuma ya fita lafiya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata a cikin sahihai, hadisin Abdullahi da Umar, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع في أهل بيته ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ما aka bashi kiwo na iyalansa, haka nan mace matar aure a gidan mijinta, ita ma mai kiwo ce, kuma sai aka tambaye ta wannan abin da aka bata kiwo. Haka nan wanda yake hadimi mai aiki a ƙarƙashin ubangidansa, shi ma mai kiwo ne, sai an tambaye bai kula da shi ba. Hatta mutum da yake magidanci sai an tambaye shi game da wannan iyalin da suke ƙarƙashinsa, ya kula da su ko ya tuzarta su. Al-Bazzar da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir sun fitar da hadisi daga Auf ibn Malik radiyallahu anhu. قلت فقمت فناديت بأعلى صوتي ثلاث مرات، وما هي يا رسول الله؟ قال: أولها ملامة، وثانيها ندامة، وثالثها عذاب يوم القيامة إلا من عدل. النبي صلى الله عليه وسلم wata rana cikin sahabbansa yake cewa in kuna so zan ba ku labarin menene shugabanci kuma yaya yake. Auf dan Malik ya ce sai na miƙe tsaye na ɗaga murya sau uku ina cewa ya Rasulullahi, mecece menene shugabanci, yaya yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanci farkonsa zargi ne, na biyansa nadama, na ukunsa kuma azaba ranar gobe kiyama sai ga wanda ya adalci. Abin da yake nufi da nadama da zargi, shugaba kusa da aka ɗora masa alhakin gudanar da al'amuran wasu mutane a ƙarƙashinsa, to da zarar wani abu zai faru mara kyau, to farkon wanda za a fara zargi akan wannan al'amari shi ne shugaba.
Faru to farkon wanda za a fara magana a kansa cewa ya kasa, ya yi sakaci, ya bari abu kaza yana faruwa, a yi ta magana, a yi ta cece kuce a kansa da ya baɗi a kansa shi da shugaba. Wanda shi ne abin da annabi ke nufi, farkonsa zargi ne. Da zarar abu ya faru to za a shiga zarginsa, ko da yana da alhaki ko ba da alhaki akan abu, ko da ya yi ƙoƙari ba, ba zai iya guje ma wannan zargi ba. Shi ne abin da Hausawa ke cewa shugaba juji ne, duk wani wata ƙazanta idan aka yi kansa za a caɓa ta. To wannan farkon shugabanci. Sannan nadama za ta biyo baya yayin da shi nadama me yasa ma ya karɓi shugabanci, ko kuma ranar gobe kiyama lokacin da za a tsayar da shi ana masa tambaya ta kwakwaf, ana masa tambaya ta sai an ji komai da komai da ya shafi shugabancinsa. A lokacin zai riƙa nadamar ina ma bai karɓi wannan shugabanci ba. Sannan kuma azaba idan ya zanto bai yi adalci ba, idan ya zanto ya gudanar da shugabancinsa ba bisa adalci ba, to azaba ta biyo baya. Shi yasa Imam Muslim ya rawaita hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa na zo na samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na ce ya Rasulullahi, ala tasta'miluni? Ya ma'aikin Allah, ba za ka dora ni akan wani aiki ba, to za ka bani wani aiki da zan shugabanta ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora hannunsa akan kafadar Abu Dharr, yake cewa da shi: ya Aba Dharr, innaka wa innaha amana wa innaha yawm al-qiyamati khizyun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Annabi ya dora hannunsa akan kafadar Abu Dharr al-Ghifari, yake cewa Abu Dharr, na shi kuma shugabanci amana ce. Sannan abu na biyu, ya riƙa jin nauyin amanar da ta hau kansa. Allah subhanahu wata'ala ya yi kira ga muminai cewa su mayar da duk amanar da take kansu. Inna haka ne yana cewa lokacin da Allah yake yaban muminai yan aljanna, ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda suke kiyaye amanoninsu, suke kiyaye alkawaransu. Saboda haka shugaba dole ya kula da wannan amana, ya sani kiyaye amana sifa ce ta 'yan aljanna. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci amanar Allah da manzansa, ku ci amanonin da suke wuyan ku alhali kuna sani. Cin amanar al'umma da haƙoƙin da suke wuyan mutum idan bai sauke su yadda ya dace ba, cin amanar Allah ne da manzansa. Saboda haka shugaba dole ne ya zanto mai amana ne, kada ya zanto ya sifantu da sifa ta rashin gaskiya, ta rashin amana, ta ha'inci. Wannan sifa ce ta munafici, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: ayatul munafiqi thalath, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamar munafiki uku ce. Ta ɗaya, idan zai yi zance, zai yi magana, sai ya ƙarya. Idan ya alkawari ya saba. Idan an bashi amana ya ci amana. Cin amana ba ƙaramin laifi ba ne, laifi ne babba mai girman gaske, mai haɗarin gaske, musamman a ranar gobe kiyama, yadda Allah subhanahu wata'ala zai bijiro da masu ciya amana a yi tebiransu, a yi yamaɗin su, a tona musu asiri a lokacin da mutane suke buƙatar rufin asiri cikin al'amuransu da suka mace amana ba zai samu rufin asirin Allah a farfajiyar ranar gobe kiyama ba. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini, Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: jama'a Allahu al-awwalina wal akhirin yawm al-qiyamah. Mutane ko ya karɓi wani abu na amana tsakanin shi da Allah, sannan ya ci amanan nan, to ran da ake yi wa kowa gafara ya samu ya tsira ranar gobe kiyama, mace amana ba ya tabbata cikin wato mutuwa a cikin tafarkin Allah ba zai samu kuɓuta ba in har ya ci amana. Ya ci gaba da cewa za a zo da bawa ranar gobe kiyama, ko da kuwa an kai tafarkin Allah.
Sai a ce da shi addi amanatan. Ya zo kamar zai fita, yana zaton ma zai fito, sai wannan amana ta zame daga kafaɗarsa ta kuma komawa cikin wutar jahannama ya bi har abadan abada, azabar da zai ta shafi. Annabi sallama ya kore imani, wato cikar imani daga dukkan mutumin da ba zai riƙe amana ba, mutumin da ba zai riƙe alkawari ba. Hadisi Imam Muslim ya fitar da hadisi da Abu Dawud a cikin Sunan daga Ali ibn Amira al-Kindi yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa man ista'malnahu minkum, Allah yake faɗa a cikin suratu Ali Imran, duk mutumin da ya ci amana ta dukiyar al'umma zai zo da wannan abin da ya ci amanarsa ɗauke da shi ranar gobe kiyama. Lokacin da aka ba shi aiki, to ya zo da aikin nan ƙarami ne ko babba yadda yake, kai ya ci amanarsa. Ya ce abin da aka ba shi na alhakinsa, na haƙƙinsa a cikin wannan aiki ya karɓa, abin da ba nashi ba to kada ya kuskure ya karɓa. Don haka dukkan wani wanda za a ɗora shi kan wani matsayi na haƙoƙinsa na zamantowarsa akan wani ya ji daga babansa Buraida ibn Husayb radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ista'malnahu ala amalin farazaqnahu rizqan fama akhadha ba'da dhalika fa huwa ghulul. Duk mutumin da muka ba neman taimakon Allah akan wannan, Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salah. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Allah yana tare da masu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sanda al'amura suka yi masa yawa ko suka dame shi, to yakan gaggawa zuwa ga sallah domin neman taimakon Allah, domin neman shiriyar Allah subhanahu wata'ala. Ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad daga Abi Buraida ibn Abi Musa al-Ash'ari, Abi Burda afwan, Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari yake cewa wata rana muna zaune tare da mahaifina Abu Musa al-Ash'ari, sai ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya zo, sai ya tsaya akan Abu Musa ta'ala anhu yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mun, ya ce Allahumma hdini wa saddidni, Allahumma hdini wa saddidni, ya Allah ka shiryar da ni, ya Allah ka datar da ni. Wannan addu'a ce da ya kamata dukkan wani shugaba ya yawaita ambatanta lokacin da aka ɗora masa wani nauyi, ya nemi shiryar Allah a cikin al'amarin da shi ne samun mashawarta na gari tare da shi, ya samu masu shawara na gari tare da shi. Kowane irin shugaba dole ne sai ya samu waɗanda za su kewaye shi, waɗanda ake kira kabal. To kabal ɗin nan kowane shugaba yana da su. To akwai kabal na kirki, akwai kuma na banza. To wajibi ne ga shugaba. Annabta shi ne mafi girman matsayi da ake ba wa ɗan adam a rayuwar duniya, ya zama annabi. Duk annabi shugaba ne ga al'ummarsa, duk wasu abubuwa da suka shafi mu'mini suna tattara ƙarƙashinsa. Shi yasa Allah ce sai ya tambayi annabawa, wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce wallahi tabbaci hakika sai mun tambayi waɗanda duk muka aika, manzannin da muka aika, sai kuma mun tambayi waɗanda muka aikawa. Lokacin da Allah ya ba wa Annabi Musa manzanci, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya bashi waziri, wato abokin shawara na gari. Ya ce waj'alni waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Ya Allah ka naɗa ka samu wani waziri, wato ka naɗa mu wani waziri daga dangina, iyalina, wato Haruna ɗan uwana. Ushdud bihi azri, ka ƙarfafi gwiwata da shi, wa ashrikhu fi amri, ka sanya shi a cikin al'amurana. Ya roƙi Allah ya samu wanda zai tallafa masa cikin wannan aiki. Allah subhanahu wata'ala ya ansa masa wannan addu'ar da ya yi ko roƙon da ya ce sanashuddu adudaka bi akhika, za mu ƙarfafi gwiwarka da ɗan uwanka. Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa wanda ya zanto abokin shawararsa da yake tafiya da shi. Allah ya gargaɗi muminai kada su kuskura Kada su kuskura su ɗauki waɗanda ba mutanen kirki ba su sa su a gabansu, su ne abokan shawararsu, abokan. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɗauki wasu abokan shawara ba daga cikin ku ba, wanda ba za su sassauta wajen yi muku mugunta ba. Duk wanda zai ɗauki wani abokin shawara da Sahih Ibn Hibban, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya Allah bil amir khairan ja'ala lahu wazira sidqin, in nasiya dhakarahu, wa in dhakara a'anahu, wa idha arada Allah bihi ghayra dhalika ja'ala lahu wazira su', in nasiya lam yudhakkirhu, wa in dhakara lam yu'inhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya nufi shugaban alkhairi a shugabancinsa, sai ya haɗa shi da mugun mai bashi shawara. In ya manta ba zai tuna masa ba, in kuma ya tuna to ba zai taimaka masa ba. Irin wannan hadisi shine Imam Bukhari da Imam Nasa'i suka rawaito daga ainihin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Allah subhanahu wataala bai aiko da wani annabi ba, ko ya aiko ko ya sa wani khalifa shugaba, face yana da masu ba shi shawara iri biyu, kashi biyu. Kashi na farko su ne waɗanda za su riƙa masa umarni da kyakkyawan abu, suna masa umarni da alkhairi, suna masa umarni da kyautata, ya riƙe amana, ya ji tsoron Allah, ya taimaka wa talakawa, sannan suna hana shi abu mara kyau. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda za su riƙa masa ingiza mai kan ruwa, suna umartarsa da mummunan abu, suna sa shi yana kuntata wa al'ummarsa. Annabi ya ce: wal ma'suru man asamahu Allah. Walwala an kafa gaskiya da adalci a bainar jama'a shine zaɓen wato shugabanni da za a nada akan wasu mukamai, a samu nagari waɗanda suka dace da waɗannan